Rasuwan marigayi President Jimmy Carter, babban abokina, babban abokin mutanen Afirka, da irin ƙoƙarin da ya yi ma duniya gabaki ɗaya domin samun zaman lafiya da kwanciyar rai. To, ina so ne in ce Allah ya jiƙansa, Allah ya jiƙansa, Allah shi masa rahama, shi ba shi aljanna. Lallai kam saboda irin ƙoƙarin da ya yi, musamman ƙoƙarin da ya yi ma ƙasansa bayan abin da ya faru da mulkinsa, da ya bar na kujera, ya soma aiki, ya soma ƙoƙari wanda na lura da zaman lafiyan jama'a da kwanciyar rai da lafiyan jama'a, musamman kuma irin ƙoƙarin da ya yi da ya kira ni mu sa hannu mu yi ƙoƙari mu saboda a yaƙi yaƙin na kurkunu. Bisa gaskiya irin ƙoƙarin da ya yi ba Afirka kaɗai ba, duniya gabaki ɗaya, musamman irin ƙoƙarin da ya yi ma tsakanin Yahudawa da Isra'ilawa da Larabawa a Palestine. Kuma Allah ya sa aka yaba masa, duniya suka yaba masa, suka ba shi wannan, suka ba shi Nobel Peace Prize.